Cikin labaran namu na yau za ku ji cewa rundunar 'yan sandar jihar Bauchi ta yi alƙawarin ba da tsaro ga kamfanin rarraba wutar lantarki a shiyyar Jos da ke Bauchi. Ɗaruruwan al'umma ne suka halarci sallar jana'izar wasu matasa da suka rasa rayukansu a garin Biu da ke jihar Borno. Majalisar Wakilai ta amince da kasafin kuɗi Naira tiriliyan 58.47 ta shekarar 2026. Kanun labaran kuka saurara kenan a yau 30 ga watan Janairun shekara ta 2026. Yanzu kam sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran tare da ni mai karantawa Halima Ɗahiru.
Bakandamiya News ta kware gun tallata saƙo. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza saƙo.
Suna shirin labarai a kullum na safe daga ƙarfe 8. Shirye-shirye akan zamantakewa a shi ma ba sa ɗarɗas. Shiri ina lafiya da addini da rayuwa ko ji take. Akwai shiri na ya mace ce Bakandamiya bakunci.
Bakandamiya News ta kware gun tallata saƙo. Kunnen al'umma ce idan al'umma da an aza saƙo.
Shirin duniya rigar aro shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin lafiya babbar ni'ima shi ma da akwai shi kuji ne.
A Bakandamiya News.
Shirin kowa da gwaninsa akwai shi don kawar da rudani.
A Bakandamiya News.
Ga shirin rayuwa a muhalli namu Bakandamiya taye.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi CP Sani Omolori Aliyu ya karɓi tawagar Jos Electricity Distribution a ranar 29 ga watan Janairu na shekarar 2026 don tattauna matsalolin tsaro da lalata kayan wuta a Bauchi, musamman a yankin layin Ningi. Tawagar ta bayyana damuwa kan satar mitoci, tiransfoma da lalata igiyoyi. CP Sani Omolori ya tabbatar da cikakken haɗin gwiwa domin kare dukiyar kamfanin da ma'aikatansa. An gudanar da sallar jana'izar wasu matasa a garin Biu da ke jihar Borno, waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon mummunan harin da ya auku a kusa da ƙauyen Wajirko. Dubban al'umma ne suka halarci sallar jana'izar domin yi musu addu'o'i da bankwana na ƙarshe. An gudanar da sallar cikin alhini da jimami, yayin da shugabannin addinai suka yi kira ga jama'a da su yi haƙuri da kuma ci gaba da addu'o'i domin samun zaman lafiya. Al'ummar garin sun kuma roƙi hukumomi da su ƙara ɗaukar matakan tsaro domin kare rayuka da dukiyoyi. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin kasafin kuɗi na shekarar 2026 na Naira tiriliyan 58.47 domin karatu na biyu. Ƙudurin ya tsallake matakin ne bayan gabatar da muhawarar jagoranci kan kasafin kuɗi a zauren majalisar. Ci gaban ƙudurin ya biyo bayan muhawarar da shugaban masu rinjayen majalisar ya jagoranta kan shawarwarin kasafin, wanda 'yan majalisar suka amince da shi baki ɗaya ba tare da wata hamayya ba. Shugaban masu rinjayar ya buƙaci sauran 'yan majalisar da su goyi bayan amincewa da kasafin kuɗin, inda ya bayyana cewa kasafin ya ba da fifiko ga tsaro da kariya da kuma bunƙasa manyan ayyukan more rayuwa a ƙasar. Tsohuwar ministan man fetur ta Najeriya Diezani Alison Madueke ta musanta laifuka biyar na karɓar cin hanci da haɗin gwiwar aikata cin hanci a kotun London. Ana zargin ta yi rayuwa mai jin daɗi tare da samun gidaje da kyaututtuka daga 'yan kasuwar mai, amma lauyanta ya ce duk abin da aka kashe an mayar da shi, don haka ba ta samu wata fa'ida ta kuɗi ba. A nan kuwa za ku ji cewa babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya sake jaddada cewa walwalar dakarun soji na daga cikin muhimman ginshiƙin tabbatar da ingantaccen aiki da ƙarfin gwiwar rundunar sojin ƙasa ta Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da aikin gina gidajen zama na bayan ritaya a birnin Abuja, inda ya bayyana shirin a matsayin wata muhimmiyar zuba jari da ke da nufin bunƙasa jin daɗi, walwala da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar jami'an soji da iyalansu. Babban hafsan ya ce aikin gidajen yana nufin ƙudurin rundunar sojin ƙasa na kula da walwalar jami'anta ta fuska baki ɗaya, ta hanyar manufofi masu kyau, ingantaccen sarrafa albarkatu da samar da ababen more rayuwa da ke inganta rayuwa da zaman tare a sansanonin soji da gidajensu. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bitar muhimman kanun. Tun a farko kun ji cewa Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi alƙawarin ba da tsaro ga kamfanin rarraba wutar lantarki a shiyyar Jos da ke Bauchi. Ɗaruruwan al'umma ne suka halarci sallar jana'izar wasu matasa da suka rasa rayuwarsu a garin Biu da ke jihar Borno. Majalisar Wakilai ta amince da kasafin kuɗi Naira tiriliyan 58.47 ta shekarar 2026. Ni Halima Ɗahiru da na karanta ke ce da ku mu huta lafiya.